Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanku da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri namu mai taken Sarauniya Jiha. Littafin Ismail ibn Abdullahi, wanda ni Sharifu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novels TV. Jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa yadda idan muka ɗora sabon littafi za a na sanar da ku. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ko da aljana ƙarama ta ji furucin kwamandan aljanu masu fiffike, sai ta daka mai tsawa ta ce, "Kai yaro, lallai ka bi a hankali, domin tabbas garin neman gira za ka rasa idanunka." Ƙarar Sarauniya Lisa ta kife, take Sarauniya Lisa ta kife aljana ƙarama da mari ta ce, "Lallai surutunki ya yi yawa." Ta ce, "Lallai ki sani matuƙar aljannu masu jajayen fiffike suka yi nasara, to sai kin zama baiwarsu, in ya so su yanka ki su cinye." Sarauniya Lisa ta ce da Kofur, kwamandan aljannu masu jajayen fiffike, "Ka je ka yaƙi wannan yarinya, lallai ina so ka zo min da kanta a bisa tsinin mashinka." Kofur ya gaisuwa ya yi waje, ya tashi sama, bai jira ko ina ba sai ya dire a gaban dakarunsa wanda yawansu ya kai 100,000. Baki ɗaya suka yi gaisuwa a gare shi ba tare da ya amsa ba. Ya ce, "Ya ku taron mazaje, lallai ku sani dama ta samu da za mu kau da aljannu masu fararen fiffike daga gaban Sarauniya Lisa, domin sun gabza faɗa da wata ƙaramar yarinya baƙuwa da ta shigo duniyarmu, inda yarinyar ta yi musu kaca-kaca. A saboda haka Sarauniya Lisa ta damƙa min alhakin yanko kan wannan yarinya, kuma ta min alƙawarin cewa matuƙar na yanko kan yarinyar, to kuwa za ta bani aljana ƙarama a matsayin baiwata." Ya ɗaga murya ya ce, "Kun ga kenan baki ɗaya ilahirin aljannu masu fararen fiffike za su koma bayinmu." Dakaru suka yi ihu, aljani Kofur ya tashi sama, su ma suka yi bayansa. Shamsira ta zira guga tana jin ruwa a wata rijiya don tana jin ƙishi, sai ta ji inuwan dakaru ta ƙaru. Sam babu alaman zafin rana, ta ɗaga kanta sama danƙari, ai sai ta yi da jama'ar aljanu sun mamaye sararin samaniya tamkar tsuntsaye. Kawai suka fara dira ƙasa bibbiyu suke sauka kamar kashin awaki. Ko damuwa da su Shamsira ba ta yi ba, ta ci gaba da jin ruwanta, ta jawo ta kafa kai ta kwankwaɗa. To a sannan ne ta fuskanci ɗan aljanun nan, ta gansu maka-maka, baki ɗayansu babu mai ƙaramin sanwa. Suka zubo mata ido kamar mayu na jin maita, ita ma sai ta zuba musu ido domin ido bai fi ido ba. Can aljani Kofur ya keta tsakiyar aljanun nan ya fita, ya ƙare ma Shamsira kallo a wulaƙance, sannan ya daka mata tsawa ya ce, "Ke yarinya, lallai ki sani na zo nan ne kawai domin na sare kanki na kai wa Sarauniya Lisa. Shin za ki yanke kanki ne da kanki domin ki samu sauƙin azaba ta, ko ko kina so in sa dakaruna su sare min kan naki cikin uƙuba?" Sarauniya Shamsira ta ƙyalƙyale dariya kamar ta zare, a ƙarshe ta daura fuska ta kalli shugaban Kofur ta ce, "Kai wawa, lallai ka sani ni ba yarinya ba ce, sannan ka sani ita damusa ba ta ɗaukar raini. Lallai a bisa kalamanka idan har ka sake na damƙe ka sai ka gwammace mutuwa da rayuwa." Ran aljani ya ɓaci, ya kwarara ihu ya yi tsawa, tuni wani yanki na aljanu kimanin su 5,000 suka yi kanta. Shamsira ta yi murmushin mugunta mai taken murmushin zaki, ta zaro wasu ƙananan wuƙaƙe ta watsa ma dakarun nan, wuƙaƙen suka afka ma aljanun nan da sara da suka. Tuni suka yi kaca-kaca da su, suka tura su ƙiyama. Sannan wuƙaƙen suka komo hannun Shamsira, ta riƙe kayanta, ta nuna aljani da yatsa ta ce, "Kai aljan, lallai ka sani ni wuta ce, kuma idan aljani ya taka wuta sai tsalle." Aljani ya kwarara ihu ya daka tsawa, baki ɗaya tarin aljannu suka yi kan Shamsira. Ita ma ta kwarara ihu ta ɗauki ƙasa kamar tsuntsuwa, ta tashi sama ta dira a tsakiyar aljanun nan. Turka shi, lallai aiki sai ɗan gado. Domin tun a sama Shamsira ta sare kawunan aljannu fiye da 3,000, tana jira kuwa yaƙi ya sarƙe masifa ta wanzu. Shamsira ta riƙa daddatsa ƙasusuwan aljanun nan kamar mahauci a mahauta. Ta zare maƙiya guguwar annoba, ta riƙa fatali da aljannu, ba ta barin wani kai face ta feƙe shi, ba ta barin wasu ƙafafuwa face ta kareraya su. Haka take ma aljannu tsargar rama, tana warwatsawa, tana yaƙi, tana yi wa kanta kirari tana cewa, "Lallai ba girma ba ga damusa azaba. Ni Shamsira 'yar gado, wane mutum wane aljan, ina daka a mutu, a dake ni a mutu.
Ta kwarara ihu ta yi wani wawan kora. Kayya, ai kisa ya yi kisa, yaƙi ya yi yaƙi, masifa ta yi masifa. Tilas aljannu suka janye daga filin yaƙi suka koma baya, suka ja daga suna ma Shamsira kallon Iblishiya. Ta daka musu tsawa ta ce, "Kai tsinannu, lallai ku sani kun riga da kun hassala ni na kawo iya wuya, saboda haka ba ku cancanta ku ci gaba da rayuwa ba." Kawai sai ta nuna su da yatsa, take wata dunƙulalliyar wuta ta afka musu ta ƙone fiye da rabinsu. Aljannu suka karaya gami da tsorata da sha'anin Shamsira, sai suka watse, wasu suka tashi sama suka bazama cikin daji. Ran aljani Kafur ya ɓaci, ya kwarara ihu, ai kafin ya rufe baki, tuni Shamsira ta bayyana a gabansa. Ta damƙi wuyansa ta yi sama da shi ta maka shi da ƙasa, ta sa ƙafa ta take ƙirjinsa. Tsananin masifa dai sai da ya aman jini ta miƙar da shi yana galabaice, ta kifa mai mari tuni haƙoransa biyar suka yi waje daga bakinsa. Ta ɗora mai wuƙa a wuya za ta farke, tuni ya saki fitsari a wandonsa tsananin tsoro. Al'amarin da ya ba Shamsira dariya kenan ta bushe da dariya ta fasa yanka shi ta kama gashin kansa ta ce, "Ka je ka gaya ma sarauniyarka cewa Shamsira ba yarinya ba ce, ta fi ƙarfin ƙaramar runduna sai dai babban tawaga. Sannan ka gaya mata tana da zaɓi ɗaya a cikin biyu. Ko dai ta miƙo min aljani Ƙirilliya gobe da hantsi ko kuma da yammaci in afko cikin birninta in kashe na kashewa in karya na karyawa sannan in ɗauki abin farauta ta in yi tafiyata." Take aljani Kafur ya juya ya nufi fadar sarauniya Lisa danƙari. Lokacin da aljani Kafur ya isa gaban sarauniya Lisa a galabaice ya faɗi a gabanta ya bata labarin bala'in da ya afka mashi da jama'arsa. Ho ho ho, ran sarauniya Lisa ya ɓaci, ta daka mai tsawa tana batsewa ta miƙe ta kwarara ihu ta ce da sarkin yaƙinta Mosul a haɗa tawagan mazaje a je a yi da ta ƙare. Aljani Kafur ya ce, "A'a fa ranki daɗe, lallai aljana ƙarama ta yi gaskiya, yarinyar nan masifa ce kuma annoba ce, tabbas zai yi wuya wani jarumi ko sadauki ya yi galaba a kanta, amma idan muka sa yaudara lallai za mu kai ta ƙasa." Sarauniya Lisa ta ce, "Lallai ba ƙarfi ko ƙarfe ne nasarar yaƙi ba, tabbas a gobe ne burinmu na mallakar takobin nasara zai cika." Gari ya waye, haske yana gauraye ko'ina, Shamsira na zaune a tushen wata itaciya tana wasa takobi. Sai ta ji ƙofar birnin ta motsa, da sauri ta miƙe, miƙewar ta ke da wuya sai aka buɗe ƙofar. Shiru babu wani mahalukin da ya leƙo, ita kuwa Shamsira sai ta zuba ma ƙofar idanu. Can aka busa wani ƙaho mai tsananin ƙara gami da kuwwa, da hankali ai sai ƙasa ta riƙa girgiza. Wani irin amo na tashi, kiɗa ya riƙa tashi, sai ga tawagan mayaƙa cikin baƙaƙen ɗamarar yaƙi sun fara fitowa daga cikin birnin sarauniya, daga birnin duniyar sama. Suka riƙa tuttuɗowa kamar tururuwa suka yi wani da'ira sannan aka gabato da wata kujera ta alfarma aka kafa. Aka yi tanti sai kawai sarauniya Lisa ta bayyana a kan kujeran. Dakaru suka kai gaisuwa sannan aka gabato da aljani Ƙirilliya aka durƙusar da shi baki ɗaya jikinsa babu inda babu tabo. Tsananin masifa da azaba da ake gana mar yau da kullum ta sa ya sauya kamanni ya koma baƙi ƙirin ya ƙara muni. Duk wannan abin da ke faruwa Shamsira tana tsaye tana kallo. Sarauniya Lisa ta miƙe ta yi tattaki taku 17 sai da ya rage tsakaninta da Shamsira bai wuce taku 7 ba. Sai ta tsaya ta ƙare ma Shamsira kallo tabbas dole a sha mamaki a ce yarinya ƙarama kamar Shamsira tana yaƙi irin na manyan jarumai da suka gabata. Sarauniya Lisa ta ce, "Na ji kalamanki sannan dai nazari akan buƙatanki na son mu baki aljani Ƙirilliye." Sarauniya Lisa ta ce, "To ki sani shi aljani ne mai tsananin taurin kai, domin babu kalan azabar da ba mu gana masa ba domin ya faɗa mana inda ya kai takobin nasara, amma tsinannen aljanin nan ya ƙi ya faɗa min inda ya ɓoye ta." Shamsira ta yi murmushi ta ce, "Lallai ki sani ya ke sarauniya, wani wan wani ne, lallai idan har aljani Ƙirilliye ya shigo hannuna, to fa ba makawa sai ya faɗa min inda ya ajiye min takobina." Sarauniya Lisa ta yi murmushi ta dafa kafaɗar Shamsira ta ce, "Na yarda da jarumtarki da ƙwarewarki a fannin yaƙi, kuma zan ba ki aljani Ƙirilliya a bisa sharaɗi guda." Shamsira ta ce, "Mene ne sharaɗinki?" Sarauniya Lisa ta ɗaure fuska gami da zazzare idanu ta ce, "Ki sani ke Shamsira, lallai idan kika yi nasara a kan aljani ya faɗa miki inda ya ajiye takobin nasara, to tare da mu za ki wannan tafiya domin ba za mu taɓa bari.
Domin ba za mu taɓa barin miki wannan takobi ba sai dai abin da hali ya yi. Shamsira ta yi ta ce, ba komai, ai komai na duniya ɗan gasa ne. Take aka miƙa wa mata aljani Ƙirilliya. Shamsira ta ƙare mai kallo sannan ta fuskance shi ta kama gashin kansa ta ce, kai aljan, shin za ka yi bayani ko ko sai ka ɗanɗani ƙamshin mutuwa? Aljani ya yi dariya ya ce, haba yarinya, ki sani ni ba ƙaramin aljani ba ne da za ki yi barazana da mutuwa. Ba zan faɗa ba kuma ba za ki iya kashe ni ba, domin in kin kashe ni kin rasa takobinki har abada. Shamsira ta yi murmushi ta ɗan juya baya a lokaci guda kuma ta waiwayo gun aljani ta kifa mai mari. Aljani ya kwarara ihu, tsananin masifar zafin marin sai da ya ga taurarin mutuwa. Ya daina gani baki ɗaya, wani duhu ya mamaye idanunsa, can ya fara gani dishi-dishi. Kawai sai Shamsira ta cusa 'yan yatsunta biyu a ƙofofin hancinsa, ta kafa ƙumbunanta ta girgiza. Aljani ya kwarara ihu. Shamsira ta jawo yatsunta da ƙarfi ta tarkato tarkacen hancinsa ta yo waje da su. Jini ya ɓarke, tsananin masifan zafi da raɗaɗi take aljani ya faɗi sumamme. Shamsira ta kama kunninsa ta fige shi, tuni ya farka daga suma. Suka yi ido biyu da Shamsira ta yi murmushi ta ce, ya ishe ko kana buƙatan ƙari? Ta ciro wata 'yar ƙaramar wuƙa a ɗamararta. Ai ko da aljani ya ga haka sai ya ce, a'a ya ke uwar mazaje, lallai zan faɗa miki inda na ɓoye takobin nan. Shamsira ta kalli Sarauniya Lisa ta yi ta ce, to ya kika ji a karon farko zai yi bayani. Ta ce, ina ka kai min takobi na? Aljani ya fashe dariya ya ce, tabbas faɗa muku ba shi da amfani domin takobin ba zai ɗauku ba. Balle ba zai ɗauku a wajen aljan ba balle ɗan adam. Shamsira ta kama gashin kansa ta ce, kai wawa, ina ka kai min takobi na? Aljani ya ce tana kwarin mutuwa, kwarin da ba ruwa amma yake cin mutane. Danƙari. Ai sai Sarauniya Lisa ta miƙe, dakarunta suka ja da baya, ba komai ya ba su tsoro ba face jin aljani ya ambaci kwarin mutuwa, domin wani shu'umin kwari ne mai cike da baƙaƙen aljanu da ƙwanƙwamai da miyagun halittu, sannan akwai wasu macizai mata da miji masu tsananin girma da tsayi, kaifi da tsini baya tasiri a jikinsu, sam ba sa ɗaukar raini kuma ba sa ɗaura ganin baƙo, tsananin dafi da ko inuwar mutum suka sara to ba makawa sai ya mutu. Sarauniya Lisa ta kwarara ihu ta zara takobi ta nuna aljani Ƙirili ta ce, kai tsinanne, lallai ka cika maƙaryaci. Ta yaya ka isa kwarin mutuwa har ka ajiye takobi nasara a ma'ajiyar tarihi? Aljani ya ƙalƙale dariya ce, ki sani ni aljani ne mai tsananin gudu tamkar walƙiya. Saboda haka da wannan damar na yi amfani na jefa takobin a taskan tarihi, kuma ciro ta sai dai in an kashe macizan nan mata da miji, kuma a duniya babu wanda zai iya kashe su, kai hatta Shamsira ba ta isa ta kashe su ba. Shamsira ta daka mai tsawa ta ce, ƙarya ne, lallai in dai har halitta ce na wannan duniya tabbas sai ta mutu. In ko har zai mutu to sai an sami makashinsa. Ta kwarara ihu ta dubi Sarauniya ta ce, to yaya ranke daɗe, shin kin shirya shirin tafiya ne ko ko kin karaya? Sarauniya Lisa ce, lallai sai dai a mutu duka, amma ni da dakaruna mu ma za mu tunkari kwarin mutuwa, domin mutuwa dole ce. Kawai sai Shamsira ta falfala da masifaffen gudu. Sarauniya Lisa ce tawagar aljanu masu baƙin fiffike su bi bayan Shamsira. Take suka tashi sama suka kama binta. A haka ita ma Sarauniya Lisa sai ta haye wani doki mai fiffike ya tashi sama ta bi 'yan jama'ar ta riske su ta shiga tsakiya aka cire tafiya a sararin samaniya. Ita ko Shamsira tana ta sheƙa gudu har ta iso inda aljani Dumal ya aje ta, ta tafa hannaye sau uku. Aljani Dumal ya bayyana a gabanta ya ce, ya shugabata, ina muka nufa? Ta ce, kwarin mutuwa. Aljani ya kwarara ihu ya sure ta ya sama da ita yana cewa, lallai za a mutu kuma za a yi kicibis mugun gamo a kwarin mutuwa. To ni da ba ni da fiffike yaya zan yi? So jama'a, ina jin a nan za mu ɗan dasa aya a cikin wannan littafi, littafin Sarauniya Juha, littafi na biyu na marubuci Ismail Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Za ku ji mu a ci gaban labarin nan idan Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya.
Fatan za a yi mana subscribe kuma a danna alamar ƙararrawa yadda idan muka ɗora sabon littafi za ana sanar da ku.